Hassada kurin da kushe, hassada kurin da kushe. Mu kuma mun riga mun tsotsa cewa wannan zuba wa maiwa taki ne. Ko da mutum ba ya ƙaunar ka, duka nuna ba ya ƙaunar ka, to da Allah yake yi, ba kai wa kanka komai ba, Allah ne zai ma, sai ya kare ka, ya kiyaye ka. Ba game da abubuwa marasa kan gado, marasa daɗi, wanda yake wani da wuya iya daurewa. Amma da Allah ya taimake mu tun farko ɗin, kazimina al-ghaiza, kame fushin kuma ya afuwa, sai ga shi kenan. Abu ɗaya ne ba mu iya daure shi ba, idan zai zama akwai wulaƙanci ko cin mutunci. Idan kana ziyartar mutum a sati, to zai koma da zuwa Allah gibba gibba, sai kai wata ma ba ka gan shi ba, kai wata biyu ma ba ruwanka da shi, saboda fahimtar da kai za a samu wulaƙanci ko cin mutunci. Tihu ala man tihu alaikum, kada mutum kuma ya ce zai keta ka, ya ga ma haddi, dole kai ka tsaya kare mutuncinka. Allah mun gode, Allah ya mana sutura da'ima.
Amin.
Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. Dukkan godiya da yabo sun tabbata ga Allah madaukakin sarki ya nuna mana wannan rana wacce ake katamar wannan karatu na tafsiri na wannan shekara. Allah ya saka wa malam da alkhairi.
Amin.
Allah ya ƙara malam lafiya.
Amin.
Allah ya ji kan magabatansa.
Amin.
Allah ya kare shi.
Amin.
Ya ƙara masa lafiya.
Amin.
Ya ja kwanansa albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To kamar yadda aka sani, ko kamar yadda malam ya yi jawabi, akwai bayin Allah masoya malam, masoya wannan makaranta, waɗanda da su aka kafa wannan alkhairi kuma suka ci gaba da taimakon wannan alkhairi har zuwa ƙarshen rayuwarsu. To sun tafi zuwa rahamar Ubangiji insha Allah. To malam yau ya ce a samu takarda doguwa ta musamman domin a rubuta su dukkaninsu, a ambata su a wannan bigire. Wasu ma wallahi ni ban san su ba, amma malam ya dinga karanto mun su, ai kakan wani ne, wani baban wani ne, sannan ma na gano shi. To malam ya sa aka rubuta su domin a tuna da su, a yi musu addu'a, a kuma yi musu addu'o'i. Allah ya gafarta musu, Allah ya ji kansu, Allah ya kai rahama kabarin.
Amin.
Kaɗan daga ciki akwai babban jigo Alhaji Galadi Hotoro, Alhaji Galadi Mai Wake, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa.
Amin.
Duk wanda ya san malam tare da shi ya sani. Irin gudunmuwar da ya bayar a wannan waje ba za ta faɗi ba, abin da yawa. Sai dai a yi masa addu'ar Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa.
Amin.
Allah ya sada shi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya albarkaci bayansa, Allah ya yi musu albarka, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sannan akwai aran Malam Garba Majabaki, wanda da shi muka taso muka tarar yana jan bakin wannan karatu, shi ma ya koma zuwa rahamar Ubangiji, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa.
Amin.
Sannan akwai alaran Malam Ya'u Muhammad Limamin Gari, shi ma nan ba da jimawa ba shi ma ya tafi zuwa rahamar Ubangiji, Allah ya ji kansa.
Amin.
Allah ya gafarta masa.
Amin.
Sannan akwai Malam Yusuf Ayuba, wanda aka fi sani da Malam Yusuf mai almajirai. Aminin malam ne, tare muka taso muka same su da malam. To Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, Allah ya kai rahamar kabarinsa.
Amin.
Sannan akwai marigayi dagacin Tokarawa Murabus, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa.
Amin.
Dukkan wani alkhairi da ya tabbata a wannan waje da gudunmawarsa da taimakawarsa da ba da goyon bayansa, ainihin dukkan abin da ya tabbata ya ainihin tabbata a wannan gida da kamo zuwa masallacin Juma'a, masallacin Idi, abubuwan alkhairi ne a Tokarawa da yawa. To Allah ya sada shi da rahamar, sannan Allah ya sada shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan akwai marigayi dagacin Tokarawa Yakubu Usman Gima, wanda ya rasu, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Sannan akwai Alhaji Ubale na Hotoro, Allah ya ji kansa, Allah ya sada shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Sannan akwai Alhaji Musa Baffa na Hotoro, shi ma Allah ya gafarta masa.
Amin.
Sannan akwai Alhaji Hamza na Yayi Zainawa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sada shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Sannan akwai Alhaji Haruna Gunduwawa, Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, Allah ya sada shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan akwai wanda ake cewa Kiwon Rama ɗan sanda, Allah ya gafarta masa. Allah ya gafarta masa. Wannan shine wanda sanadiyar zamantakewarsu da malam yake cewar duk wasu ayyuka na ba daidai ba da yake aikatawa, yana jin kunya a ce yana tare da malam yana aikata wayannan abubuwa, wanda sanadiyar wannan duk ya bar wasu abubuwa na ba daidai ba ya dawo hanya ainihin madaidaiciya. To Allah ya sadar da shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan suna da yawa malamai. Halayyar malam da liman yake faɗa, gaskiya samun irinta to sai ka zaga da yawa. Akwai bawan Allah da na ji tarihin cewa yana shan taba. Wata rana an zo gidan suna, mutane duk aka kyamace shi, aka ƙi cin abinci da shi, amma malam yana zuwa ya jawo shi, ce zo mu ci. Wannan jawowar da malam ya masa, ya ce to shi kuma insha Allahu daga wannan ya daina shan sigari. Kuma har yau wannan mutumin bai koma shan sigari. Irin mu'amala irin ta malam. Khaliqin nasa bi khuluqin hasan.
Na'am. Wannan ɗan ta'aliki zan a nan. Suna aka yi, sai aka ba abinci. To aka ce wane taso, wane taso, aka taso su malamai suka haɗu, sai aka kawo wani mai ɗan shaye-shaye, ce kai ma shiga nan mana. Yana tsugunawa gaba ɗaya suka tsama hannu suka tarwatse. Ni kuma na ga su, na ga yadda suke. To amma a karance na san hukuncin cin abinci da mai shan giya ma. Na san hukuncin cin abinci da shan abin sha da mai shaye-shaye. Sai ya ce, "A ya suka baka?" Nace zo ni ga mu zo mu ci. Muka ci abinci muka gama. Sun zub da hawaye a gurin, sai ya tashi. Ya ce in Allah ya daina shanta. Wata rana ina nan sai ya zo ya ce magana yake, me ya faru? An mun haihuwa. An sai rago ne? Na ce ba a saya ba. Ya ce mai gida na na gayawa kuma na ce sai ma rago. Ga 30,000 ya bayar, ko ka sai rago wannan a hidimar suna. Ya ce kayan min abin da mahaifina bai mun ba. Kayan min rufin asiri da ba zan manta ba har abada. Ka suturta ni, ka daraja ni wanda a duniya ba zan iya manta da kai ba. Kuma Allah da ikonsa yana nan a raye. To haka ɗan adam yake, ba a wulaƙanta shi. Me shari'a ta ce in za ka ci abinci da mai shan giya? Me shari'a ta ce in za ka ci abin sha da mai shan giya? Sai ka karanta. To Allah ya shirya da mu. Je ka.
To, bawan Allah na gaba shi akwai Malam Ibrahim Yunusa wanda ake ce masa Kawu, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Sannan akwai Alhaji Ado Rimin Dada, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Akwai marigayi Iro Jigirya wanda ya rasu jiyan nan ma shi ya rasu, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa.
Amin.
Sannan akwai marigayi Audu Dan Wudil, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa.
Amin.
Sannan akwai liman Malam Tanko Ladanai, mahaifin liman Malam Adamu Ladanai, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa.
Amin.
Sannan akwai marigayi Jibrin Ado wanda yake mai wannan gidan, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa.
Amin.
Allah ya kai rahama kabarinsa.
Amin.
Sannan akwai Malam Ali Hassan Dan Sarai, Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa. Sannan akwai marigayi Musa da Dan Sarai, Allah ya gafarta masa, Allah ya kai rahama kabarinsa.
Amin.
Akwai marigayi Malam Garba na Malam Isu shi ma, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa.
Amin.
Akwai marigayi Malam Uba, baban su Muhammadu Tela, wanda shi ma majibincin malam ne, majibincin makarantar nan ne, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa.
Amin.
Akwai marigayi Malam Ahmadu mai kayan miya, Allah ya gafarta masa.
Amin.
Akwai marigayi Malam Ado, mahaifin ainihin Kabiru mai ruwa, shi ma Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa.
Amin.
Sannan akwai Alhaji Yahaya, baban su ainihin Babai, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa.
Amin.
Sannan akwai marigayi Mai Jama'a, wannan shine baban su ainihin Malam Isa Bidari. Ni wannan shi da malam yi mun bayani ma na fahimci. Shi ma malam ya ce a saka shi a ciki, shi ma majibincin wannan waje ne, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa.
Amin.
Sannan akwai marigayi Bako ɗan Sa'adu Garawa, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa.
Bako.
Na?
Bako.
Alhaji marigayi Bako ɗan Sa'adu Garawa, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa.
Amin.
Sannan akwai Alhaji Abdulra'uf Umar Garkuwan Tokarawa, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sada shi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Sannan akwai Alhaji Galma, akwai Malam Ado Yarawa, akwai Malam Musa Yarawa, Akwai Abdulu Jigirya, akwai Abdulkarimu Gunduwawa, Alhaji Abdulkarimu Gunduwawa, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa.
Amin.
Akwai Malam Ma'azu Gunduwawa, shi ma Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa.
Amin.
Sannan akwai Malam Sala Alkabawa, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa.
Amin.
Sannan akwai marigayi Alhaji Shekarau, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa.
Amin.
Sannan akwai Alhaji Adamu Yan Kaba, wanda yake shine yake ba da mai a wajen nan sama da shekara 10 ko fiye da shekara 10 ba. In an ga an haska wuta a gurin nan, in dai ba akwai NEPA ba, to shine yake ba da mai. Shi ma ya rasu, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. To waɗannan su ne kaɗan daga ciki. Sannan wannan addu'a da neman gafara da rahamar Ubangiji ba za ta cika ba sai ainihin mun ambato waɗanda suke su ne silar wannan arziki da muka samu kuma muke dangwala, su ne ainihin su ainihin mahaifan malam, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu.
Amin.
Da malam babba da kuma ita mahaifin malam Hauwa, ko da yaushe addu'ar ta ga malam, ko da yaushe in ta fara addu'a a ƙofar gidan nan, malam ya fito da babur, sai ta ga malam ya yi kwana ya kule, sannan za ta koma gida. Kullum addu'ar ta da ba na mantawa da take wa malam shi ne yabanya alafi shi ke gani. Ko da yaushe addu'ar ta kenan. To Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata.
Amin.
Allah ya sada ta da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Shi ma malam babba, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa.
Amin.
Allah ya sada shi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Amin.
Sannan bayan wa'annan bayan Allah akwai wasu da yawa, wasu an tuno su, wasu kuma ba a tuno su ba. To gaba ɗaya dai waɗanda suke halarta wannan guri, Allah ya musu rasuwa, to Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya sada su da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sannan sai kuma godiya da fatan alkhairi da kuma fatan Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara taraki, Allah ya ƙara jagora da wasu bayin Allah wanda suke taimaka wannan guri. Daga ciki akwai mai girma dagacin Tokarawa, Malam Ismail Usman, Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Allah ya riko da hannunsa.
Amin.
Bayan gudunmawarsa dai kala-kala ga ta nan wacce ba ta faɗi ba. Wannan ainihin kujeru da kuka ga an sake musu diresin bana, wannan gudunmawar mai girma dagaci sai Allah ya saka masa.
Amin.
Allah ya kai lada kabarinsa.
Amin.
Da shi da kafintan da ya yi mana wannan aiki, ana ce masa ainihin kafinta Uzairu, Allah ya saka masa.
Amin.
Allah ya kai lada.
Amin.
To mai girma dagaci, babu abin da za mu yi maka a wannan gida da wannan makaranta sai dai addu'a da godiya. Allah ya saka maka. Allah ya ji kan magabatanka. Allah ya ƙara maka lafiya. Allah ya riko da hannunka, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Mutum na biyu akwai mai girma maji daɗin Tokarawa, Ismaila Usman, kuma maji daɗin wannan makaranta. Saboda aikin da imana bana a wannan makaranta gagarumin aiki ne babba, wanda malam ya faɗi shi ainihin farkon fara karatu, da ainihin farke wannan rumfa, ƙara mata tudu, da yin fenti da abubuwa da ya gasa nan, da yin filasta a katanga, da ƙara katangar da komai dai. To ba abin da za mu ce maji daɗi sai dai yanda ya ji yadda mu daɗi, Allah ya ji yadda shi daɗi, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mahaifinsa Allah ya ji kansa.
Amin.
Mahaifiyarsa kuma Allah ya ƙara mata lafiya.
Amin.
Allah ya saka da alkhairi. A madadin kwamitin wannan makaranta gaba ɗaya muna godiya, Allah ya saka. Sannan akwai Falakin Tokarawa, Injiniya Sani Muhammad, shi kuma gudunmuwar da ya bayar, duk hasken da muke gani a wannan gurin gaba ɗaya ina ji ne sake bayar da wajen duka sai da isaki da gulab da wayoyi da gindin gulab da komai sai da ya canza. To shi ma Falaki muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara arziki.
Amin.
Sannan akwai sarkin yaƙin Tokarawa, shi ma ya ba da gudunmawa sosai wajen gyaran wajen nan shi ma a banan nan, Allah ya saka masa.
Amin.
Sannan akwai Alhaji Safiyanu Sha'ibu Gunduwawa, shi ma ya ba da gagarumin gudunmawa wajen ainihin gyaran gurin nan, shi ma Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya biya buƙata.
Amin.
Sannan akwai Alhaji Awal Dakto Gidan Sauki, shi kuma shine ya gaji Alhaji Adamu marigayi wajen ainihin samar da man da ake ainihin haska gurin nan. Shi kuma duk man da ake haska gurin nan da shi bana tun da aka fara tafsirin nan har zuwa yau, to shi ne ke bayarwa. Saboda haka shi ma Allah ya saka masa da mafificin alkhairi.
Amin.
Allah ya biya buƙata.
Amin.
Allah ya ji kan magabata.
Amin.
Sannan akwai Alhaji Ahmadu Galadi Hotoro, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya kara masa lafiya, Allah ya kiyaye shi, Allah ya kara arziki.
Amin.
Sannan akwai Zannan Tokarawa, Alhaji Babagan na Abba, shi ma ya ba da gudunmawa sosai a wajen gyaran gurin nan, Allah ya saka masa, Allah ya biya mai buƙata. Sannan akwai mai girma dagacin Tsamiya, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya biya masa buƙata. Sannan akwai mai unguwa Ɗan Yaro Uba Garawa, shi ma Allah ya saka masa, Allah ya biya masa buƙata. Sannan akwai Alhaji Audu Ajuji Gunduwawa, Allah ya saka masa, Allah ya biya masa buƙata. Sannan akwai Alhaji Salisu Buhari Imam, ya ba da gudunmawar tabarmi, shi ma Allah ya saka masa, Allah ya biya masa. Sannan akwai Alhaji Ibrahim Muhammad Galadiman Gunduwawa, yana ɗaya daga cikin 'yan kwamitin wannan makaranta, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya biya mai buƙata. Sannan akwai babanmu Alhaji Dawu Isa Yan Kaba, shi ma Allah ya saka masa da alkhairi, tare suke da malam, tare muka taso muka same su, shi ma jikin ba daɗi, Allah ya ba shi lafiya. Allah ya sauke masa, Allah ya ƙara masa ainihin lafiya. Sannan akwai Hajiya Fatima Babar Kabiru, ita ma Allah ya saka mata. Janareton da muke kunnawa a wajen nan, ina ji bara ita ce ta siyo mana isa bokar, to Allah ya biya mata buƙatar ta, Allah ya ji kan magabatanta. Sannan akwai Malam Usman Baba Tsoho, wani maƙocinmu da yake nan baya.
Ba ka cin haram.
Eh, ba ka cin haram sunansa. To shi ma yarsa ta aiko da sako musamman daga Saudiya da masa addu'a, to Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Sannan akwai ainihin Bordo, wanda shi ma da shi duk shimfiɗa a nan gurin da shi ake shimfiɗa ta farawa, in an tashi kuma ba zai tafi ba sai an kwashe shimfiɗar gurin nan. To shi ma yana kwance ba shi da lafiya, Allah ya ba shi lafiya.
Amin.
Allah ya sauwaƙe masa.
Amin.
Allah ya ba shi lafiya.
Amin.
Sannan akwai wata baiwar Allah wacce take kawo pure water ake rabawa a gurin nan ake sha, ita ma Allah ya saka mata da alkhairi.
Amin.
Yadda take shayar da baƙin Allah, baƙin Alƙur'ani ruwa, to Allah ya shayar da ita ruwan Alkausara albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Amin.
Sannan akwai Yunusa Isa Gerawa, wanda ya aiko da sako na ainihin addu'a, shi ma a yi masa addu'a, a yi wa mahaifinsa, a yi wa kamfaninsu addu'a. To duka Allah ya biya musu bukatunsu.
Amin.
Mu ma Allah ya biya mana bukatunmu.
Amin.
Allah ka yarda da mu, Allah ka yarda da mu muke maka.
Amin.
Sannan wannan godiya ba za ta gushe ba, ainihin sai mun gangara mun tafi zuwa bayin Allah wayanda suke zaune a wannan guri ko da yaushe. Mu dai tunda muka taso tare muka taso muka same su da malam, ba su taɓa rabuwa da malam ba, duk rintsi duk tsanani, Allah ya saka masa, Allah ya saka musu.
Amin.
Daga ciki akwai shi limamin Gunduwawa, Malam Sabala Dan, Allah ya saka masa.
Amin.
Allah ya raya gidansa.
Amin.
Allah ya biya mai bukatunsa.
Amin.
Allah ya ji kan magabatansa.
Amin.
Sanda muka taso mu dai tare muka gansu da malam, kuma ni ban taɓa jin malam ya ambata wani abu a kansa ba in dai ba alkhairi ba. Allah ya saka.
Amin.
Allah ya ƙara amana.
Amin.
Allah ya ƙara zaman tare. Sannan akwai ɗan uwa wanda yake Injiniya Ibrahim Yakubu Tokarawa, ɗan masanin Tokarawa, wanda yake shi ma tun da aka fara wannan gwagwarmaya da shi ake ciki, shi ma Allah ya biya mai bukatarsa.
Amin.
Allah ya ji kan mai gidan.
Amin.
Allah ya saka.
Amin.
Sannan akwai irin su Alhaji Hamisu Gunduwawa da Malam Adamu Ladanai da irin su Malam Sule Mai Lafiya da ainihin irin su Malam Iliya da sauransu ne, ga sunan da yawa, su Malam Abdullahi Usman Na'ibi, ga sunan da yawa. Yawa, ga su Malam Yahaya da Malam Yahaya, suna da yawa dai, ga sunan, ga su Malam Sabo direban tifa, ga sunan da yawa, su Malam Yunusa Mai Rake, dukkaninsu waɗannan tawaga ce ta amintattu na malam wanda suke tare da shi ba dare ba rana. To Allah ya saka musu da mafificin alkhairi.
Amin.
Allah ya ji kan magabatansu.
Amin.
Allah ya biya wa kowa kowa bukatarsa.
Amin.
Ga irin su ainihin Sani Bakwara, su ma dai ana tare, to Allah ya biya buƙata.
Amin.
Ga kuma ainihin babban jigo wanda kar a yi tuya a manta da albasa, shine marigayi Alhaji Barko, Allah ya ji kansa.
Amin.
Allah ya gafarta masa.
Amin.
Da marigayi Malam Yunusa, duka su ma Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu.
Amin.
Irin su Garba na Moga da waɗanda suke dai wasu da yawa ba lokaci, amma dai dukansu Allah ya saka musu, Allah ya biya musu buƙata.
Amin.
Malam kuma daga ƙarshe godiya mara iyaka da fatan alkhairi da fatan gamawa lafiya ga malam. Allah ya ƙara malam lafiya.
Amin.
Kamar yadda na fara faɗa, ɗabi'a irin ta malam da hali irin na malam, gaskiya sai dai malam. Saboda mu da muke tare da shi, wani abun za mu ga cewar kamar malam da shekaru da yanayin jiki, mu ba wa malam shawara, mu ce malam ya kamata a ɗan rage kaza ko kar a yi kaza, malam ya ce a'a, shi kawai ne masa addu'a kawai abin da ya ce. Ba na mantawa da azumin nan, wata Juma'a ɗin nan ba ta wuce biyu ba ko ainihin uku ina ji baya.
Malam ya tashi jikin bai ba daɗi. Nan dai kuma da Allah ya taimaka, malam da ya tashi kuma sai ya warke. Har babban yayan ya fita yake mun waya, yake cewa yayi waya da malam, ya ji ya tashi, amma don Allah in same shi mu zauna da shi in gaya masa yau dai ko dai ya ban na yi sallah ko kuma a'a kada a fita da wuri. Ina zuwa da na samu malam, na tuntuɓi malam, ya ce to me faru? Ya ce kawai shi abin da yake buƙata addu'a. Allah ya ƙara masa lafiya. Saboda haka malam in ma jikin ba daɗi ba zai so ma mu sani ba, ba zai so ma a sani ba. To irin wannan malam wata baiwa ce wacce Allah yake yin ta, wacce sai ka tara mutane da yawa wanda baka same ta. Yanzu hatta shi wannan karatun shekara 45 da bakwai, shekara 47 a ce ba ranar da ta zo yau a ce ni ban taɓa ganin ranar da ta zo ba a taɓa zama a ce ba a karatun nan ba. To wannan baiwa ce fa daga Allah wacce ba kowa ke yi ba. Sun sami shekara 45 da azumi da ana fasara 47. Malam, wannan ba ƙaramin baiwa ba ce. Saboda haka sai dai neman albarka. Malam, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ji kan magabata, Allah ya ƙara tarbi, Allah ya kiyaye sharrin mutum da sharrin aljan. Sannan iyayen namu mata da suke cikin gida su ma Allah ya saka musu, Allah ya biya musu bukatunsu, Allah ya ji kan magabatansu. Dukkan ahalin waɗanda suke zuwa wannan guri kakaf daga nesa, wasu daga gurare da dama kamar yadda liman yake faɗa, wasu a layinsu ana yi, wasu a unguwarsu ana yi, amma ƙauna take ɗauko su ta kawo su wannan waje. To Allah ya saka musu, Allah ya saka kowa da alheri, Allah ya biya kowa buƙatarsa, Allah ya biya kowa ainihin buƙatarsa. A madadin kwamitin wannan makaranta da ahalin wannan gida gaba ɗaya, to gaba ɗaya muna godiya. Allah ya saka kowa da alkhairi, Allah ya nuna mana na baɗin baɗaɗa lafiya. Ake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.